Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Harkokin wajen Amurka Michael Rubio ya gabatar da jawabin haɗin kai a tsakanin Amurka da ƙasashen Turai a taron tsaro na Munich da ke gudana a yanzu haka a nan Jamus. Babban jami'in diplomasiyyar ta Amurka ya ce ƙasarsa ba ta da niyyar kawo tangarɗa a alaƙarsu da Turai, amma kuma ya ce shugabannin Turai sun gudanar da wasu manufofi da dama da ke da ɗimbin kurakurai da suke buƙatar sauyi. Rubio ya ce Amurka na son Turai ta kasance mai ƙarfi, yayin da yake musanta zargin da ake yi na cewa gwamnatin Trump na son raunana ƙungiyar tsaro ta NATO. Sakon haɗin kan na ƙasa na sakataren harkokin wajen Amurka ya samu tarba mai kyau a tsakanin ƙasashen Turai da dama wanda dangantakar diplomasiyyar su ke tangal-tangal. Jawabin nasa ya yi hannun riga da wanda mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya gabatar a shekarar da ta gabata. Ƙasashen Turai da dama na neman kyautata alakarsu da Amurka. Ko shi ma a nashi jawabin, shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya bayyana buƙatar samar da sabuwar haɗin gwiwar transatlantic tsakanin Amurka da Turai. Merz ya bayyana cewa Amurka ba za ta iya tafiya ita kaɗai a wannan duniyar da muke ciki ba. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yana fuskantar matsin lamba bayan da shugaba Donald Trump na Amurka ya buƙace shi da shiga mataki na gaba a tattaunawar zaman lafiya a tsakaninsa da Rasha. Zelensky, wanda ya ce akwai buƙatar su ma daga ɓangaren su su ga yunƙurin cimma maslaha daga ɓangaren Rasha, ya buƙaci a samar musu da wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar yarjejeniya ta tsagaita wuta ta aƙalla watanni 2. Ya ce za su gudanar da zaɓe. Shugaban na Ukraine ya sake mika kokon baransa ga ƙawayensa na Turai da ma shugaban Amurka da su matsawa shugaban Rasha Vladimir Putin lamba na kuma ya sha alwashin gudanar da zaɓe da kuma kawo sauyi a wasu dokokin ƙasar. Zelensky ya zargi ƙasashen Turai da jan ƙafa wajen ɗaukar mataki akan makwabciyarsu Rasha, lamarin da ya ce ya kai su ga shafa shekaru a cikin yaƙi. To ma sauraro, labaran duniya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban hukumar tarayyar Turai Ali Mahmud Ali Yusuf, a yayin jawabin buɗe taron koli na ƙungiyar tarayyar Afirka karo na 39, ya buƙaci kawo ƙarshen kisan fararen hula a Gaza. Ya ƙarar cewa a yankin Gabas ta Tsakiya halin da Falasɗinawa suka tsinci kansu na wahalhalu na ƙalubalantar su a matsayinsu na ɗan adam. Zirin Gaza wani ƙaramin yanki ne da ƙasashen Isra'ila da Masar da tekun Mediterranean suka yi wa ƙawanya. Ya kasance ƙarƙashin ikon Isra'ila tun farkon harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. A jawabin ya kuma taɓo tashe-tashen hankula da dama da ke faruwa a Afirka. Yusuf ya ce daga Sudan zuwa yankin Sahel zuwa gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Somalia da sauran wurare, al'ummar su na cikin mawuyacin hali sanadiyar rashin zaman lafiya. Taron da za a kwashe kwanaki 2 ana yin shi ya haɗa shugabannin ƙasashe 54 na ƙungiyar tarayyar Afirka. Taken taron kuma na wannan shekarar shine samar da tsabtataccen ruwan sha ga ƙasashe a nahiyar. Shugaba Xi Jinping na ƙasar China ya ce daga ranar 1 ga watan Mayun shekarar nan za a janye haraji ga ƙasashen nahiyar Afirka baya ga ƙasa ɗaya. China, wacce dama ta janye haraji ga kayayyakin da ake shigar da su daga ƙasashen Afirka 33 a shekarar ta gabata, ta yi alkawarin ci gaba da wannan matakin. Janye harajin zai shafi dukkanin ƙasashen Afirka in banda Eswatini mai hulɗar jakadanci da Taiwan. Ƙasar China ita ce babbar abokiyar cinikayyar Afirka kuma babbar mai goyon bayan ayyukan samar da ababen more rayuwa a nahiyar. Ƙasashen Afirka da dama na ƙara karkata akalarsu ga ƙasar China da sauran abokanan hulɗar kasuwanci tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya sanya haraji mai tsauri a duniya. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
Dubai, Amurka, Faransa kaɗan kenan daga cikin ƙasashen da fara take yawo.
Amma fa ba da kanta ba. 'Yan kasuwa ne suke gyara ta su soya ta, sannan kuma su aika suna sayarwa. A cikin shirin namu na yau za mu ji yadda mata suka yi fice a wannan fannin na sana'ar fara, kama daga sayan buhu-buhu har ya zuwa kulli-kulli. Masu sauraron mu, Ramatu Isa Wanke ke muku sallama a cikin wani sabon shirin na ciniki da masana'antu cika makil da fara a nan Gaya. A bana dai an kiyasta cewa an samu shigar fara a cikin kasuwanni fiye da shekarun bayan da sun ka gabata. Kuma wannan wata dama ce ta ba wa 'yan kasuwa, musamman ma mata, damar sayan buhuhunan fara wanda wasu suke girkawa har ya zuwa lokacin da ya rage a cikin kasuwanni. Wannan 'yar kasuwar tana cewa ne.
Iri ga tun hanne wo fada ra koy kawya ra ka doy sari. Iri ga koy zankey
Muna tashi daga nan birni har zuwa ƙauye domin sayo fara. Mutanen ƙauye suke zuwa daji su sayo fara, mu kuma sai mu je mu saye su buhu-buhu a gare su. Misali, muna sayan kwanon ruwa a dala 30 kuma mu sayar da shi a dala 50. Idan ya yi tsada, muna sayan shi har dala 50 mu sayar da shi a dala 70. A bana mun samu amfanin fara sosai yadda ake zato.
Da te wura siyana. Ngiya dai no ya fa. Haran jiro a dai ay di ay fanu ay di albarka kan gara. Nor tara fay hanna hanna wani.
Aminatu Viye Gado wata 'yar kasuwa ce mai sayar da buhuhunan fara. Ta faɗa mana yadda take sayan shi da kuma farashin da take sayar da shi da ma hanyoyin da take bi domin sayan fara na ƙwarai ba lalatacce ba.
Ina saye jika 18 in saida jika 20, wataran 21. Eh, har da kamboli ina saye buhu buhu. Buhun kamboli ina saida ta, ina saye ta jika 20 in saida 25, 26, haka nake sayan shi. Haka nake saida shi. Amma yanzu hwara gaskiya ta ƙara kuɗi. In mutum ka tai sayan hwara, buhuna na nan bubuɗe an cicciko su. To in ka buɗe kana ganin mai kyau. Ka diba wanda kake so sai a ɗumka maka.
Baya ga masu sayar da buhuhunan fara, akwai masu soya shi su saida shi, kama daga cikin kasuwanni, gidaje har ya zuwa a cikin ma'aikata, kai har ya zuwa Saudiya. Akan wannan batun na hira da Hauwa mai sai da fara, wadda ta yi suna sosai a cikin sai da fara.
Wallahi fara sana'a ta ce, ina sayan buhuhuwa, ina sayan tiya-tiya. Wani lokaci fara wallahi in ka gyara ta da kyau kana samun wani abu ciki. Fara tana da riba sosai, kuma ni yayin da nake soya fara ta, wataran hwara akwai hwarar da hankalinka bai kwanta gare shi, sai na wanke shi da ruwan zafi sosai. In na wanke shi sannan in gyara shi, in shanya shi, sannan in soya shi. Wataran soyawa biyu nake yi mishi, wataran kuma in mai soyawa guda, in to in daka kayan miya na su tahornuwa da tankana in sa da mai. Na ɗarma mutane suna sai kuma alhamdulillah wallahi cikin hwara na gode ma Allah daidai gwargwado, wallahi ana ci cikin hwara.
Ta da kuma ƙasashen da take sayar da shi.
Da farko dai in na aza tukunya ta na sa mai ciki, dama na yanke albasa ta daban, na daka attarugu da tafarnuwa daban, sai in kawo in sa su cikin man nan, in soya su a hankali a hankali, soya su a hankali a hankali da ɗan gishiri. Ta soyun nan tana ƙamshi, sai in kwashe ta da sauran man, in kwashe in hidda in aje daban. Yanzu sai in ɗauko hwara ta in zuba. Yanzu na zuba hwara ta sai in ta juya ta, ina juya ta, ina soya ta da muciya a hankali. Ita ma sai ta soyu ta fara ƙamshi, sai in sauke ta cikin wani kwano can daban. Yanzu na sauke ta cikin kwano can daban ta huce, in sa ɗan gishiri da wannan albasar da na soya can daban da attarugun da tafarnuwa, in garwaya su tare, in ta jujjuyawa, ina juyawa duk ko ina ya samu. Yanzu tanka ta busassa can daban da kakka ba ni sa ta, saboda akwai masu so akwai wanda ba su so. Ba ni sa ta cikin hwarar, amma ina da 'yan kwankuna na ƙanana wanda in na auna cikin 'yan soyukan da nake sa ta ina saida, sai in zuba tashin daban cikin 'yan ƙananan kwankuna sai in aza. Kenan mutum in ya je in ya saye, in ya je son ran shi sai ya zuba abin da ke isa shi. Ina yawo da ita dai hwarar nan cikin gari, sai in kai kamar wuraren aiki haka in aje inda ake aiki masu tambaya. Kuma ina zuwa inda nake aiki da ita ina saida ma abokan aiki na. Kuma har waje ma wanda suka san suyar tawa tana birge su, ina na saba tura har waje, kawai ƙasashen waje su Amurka, su Makka, Riyadh kenan duka, su Belgique duka.
Ana tutturawa.
To sai dai masu sana'ar faran na fuskantar ƙalubale daban-daban, musamman ma masu sayan buhuhuna suna ajiyewa ko kuma masu tura a sayo musu buhun fara ya zuwa wata ƙasa, inda wani lokaci faran take yin hunhuna ko kuma ta yi tsutsa, lamarin da ke jawo asara ga 'yan kasuwan. Kubura wata 'yar kasuwa ce wadda take zaune a garin Cotonou ta ƙasar Benin, ta ce lallai suna samun riba, amma lalacewar da faran yake yi ya zama wani babban ƙalubale a gare su.
Gaskiya fara akwai riba ciki, sannan kuma wani lokaci akwai ƙalubale da yake kowace sana'a tana da ƙalubalenta. Ƙalubalen fara shine in ka saye ta ka ajiye, aka fara damana, sanyi ya zo, tana hunhuna ta ɓaci, musamman wa'anda mu muke nan Kwatano, nan akwai raɓa, in ka saye ta nan da nan take ɓaci, tsutsa ma take. Amma alhamdulillah akwai riba ciki. Kuma yanayin kawo ta da yake yanzu ba hanya, sai in ka samu wani ɗan uwa ne zai zo kuwa ya ƙeto maka da ita, ko da kana son ta da sauri ne, sai dai ka yi haƙuri. Wani lokaci kamin a kawo maka ita ma ta mummurje, tunda sai ka yi ta ajiye ta, ka samu wanda zai zo wa ya tsallako maka ita ta zo nan. Akwai riba ciki, alhamdulillah.
A lokuta da dama dai idan kasuwan fara ta tashi, mata da dama ke sayan buhuhunan suna ajewa, inda idan buhun idan farar ta fara tsada sai su hudda suna sayarwa. Wannan kuma wata hanya ce ta samun kuɗaɗen shiga. Da ƙarshe Salamatu, ɗaya daga cikin matan da ke sayan hwara su aje shi tsawon lokaci, daga baya su hudda su saida, ta yi bayani kan hanyoyin da ake bi domin kiyayewa da ɗaukan asara, ma'ana kiyayewa da lalacewar hwara.
In na saye su sai in samu wurin da zan saka su saboda su ɗan sha iska hakan ga. Musamman ma cikin lokacin damana haka. Ina hidda shi, ina shanya su haka don saboda raɓa-raɓan nan haka in ya taɓa su suna iya lalacewa ko su yi hunhuna ko ma su yi wannan su yi tsutsa. Lokacin da hwara ta yi tsada haka, kamar lokacin hwara in ta huce haka, akwai lokacin da babu hwara. To hwaran lokacin nan akwai tsada gaskiya. Lokacin nan nima nake hidda nawa ina saidawa, gaskiya ana samun riba sosai ma kuwa.
To sai dai akwai buƙatar gwamnati da kuma masu hannu da shuni su shigo cikin wannan harkar domin inganta shi yadda ya kamata. To masu sauraron mu, da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin ciniki da masana'antu.